Assalamu alaikum, kana tare da Hausa Television. Wannan shine Juma'a ta biyu bayan shugaban kasa His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya dauke takunkumi na kulle masallatai da gidan bauta na Kirista. Yau kana tare da Hausa Television, mun kawo jiki a nan Zangon Tuta, a nan masallacinsu da ake cema Zangon Tuta Mosque, wanda mun zo mu doki shirinsu na sallan Juma'a. Kana tare da Hausa Television, muna iya kokarinmu na kawo maka wannan shiri bayan dauke wannan takunkumi, kuma da fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala zai sa a sake sauran masallatai, mu koma mu tafiyatar da sallan Juma'anmu. Shirinmu na Hausa Television bai tsaya a nan ba, za mu kawo maka sallan Juma'a da wasu manya da za mu tattauna da su kan wannan annoba da ta shafi duniya, da yanda precautionary measures, ina ga ababen da aka ce masallaci ya zama yana da shi, sa'annan su sayar da sallan Juma'a. Ka kasance tare da Hausa Television, shirinmu bai tsaya a nan ba. To Alhaji, barka da saduwa da kai akan Hausa Television.
Na gode kwarai da wannan lokaci da kuka kawo mana ziyara.
To Alhaji, ga mu nan mun samu kanmu Zangon Tuta, mun zo sallan Juma'a bayan cewa shugaban kasa ya sake mu. Menene zancenka game da wannan?
To, na farko dai zan muku farin ciki kwarai da kuka shigo Zangon Tuta yau din nan, yau Juma'a. Kuma bayan shugaban kasa ya sake mu, wato mun yi shawara kuma da shawaran fadawa kan cewa za mu buɗe sallar Juma'a a nan. Kuma in Allah da yau ne sati na biyu kenan, yau Juma'an nan shine ita ce Juma'a na biyu da za mu yi sallar Juma'a. Kuma sallar Juma'a da muka yi wancan sati gaskiya ta samu karɓuwa kwarai, jama'a tsofaffi da suke unguwa da ba su iya fitowa zuwa sallar Juma'a duk sun fito. To shi yasa nan da muke tsaye an jima za a ga nan duk ya cike. Yasa muna murna da wannan shawara da fada suka kawo kuma na ansa musu.
Alhaji, assalamu alaikum, kana tare da Hausa Television, za ka fada mana sunanka.
Sunana Ali Yusuf, ni ne sarkin samarin Zangon Tuta.
Alhaji, mun ga dai ga ka nan kana sanye da wani abin wuya. Za ya fada mana me aikin shi?
Aikin ne saboda kare, muna neman mu kare ciwon da aka ce ya zo, mun tabbatar ya zo, isa dole mu kare mutane. Mafarin da ya sa mu ma muka kafa 'yan agaji, mu tsaya mu duba kowa ya tsaya kan wajen da aka ce tsaya ya tsaya. Ba mu son a taro waje ɗaya, don ba mu tsaya ba kowa ya zo ya mana, kowa ya zo ya zo ya mana da junan shi. Mafarin da muka tsaya muka ce mu ma mun fito mu tsaya mu ga kamar social distance, kowa ya abin ga mafarin da muke nan kenan.
Baba, lokacin da aka ce an sake mu mu yi sallan Juma'a, ya ka gani?
To, sai mu ce alhamdulillah, don sallah babban masallacin ba zai yiwu ba, jama'a na da yawa. Amma tun da aka ce kowa ya sallah unguwan shi, sai mu gode ma Allah, mu bi dokan kuma da aka ajiye.
Baba, kana ga wanga dokoki za mu iya mu bi?
A kwarai kuwa, da mu bi, ai mu musulmai ne, mun san kuma doka. Abin da doka ta ajiye sai mu bi, sai komi na mai daidai. Sunana Malam Adamu Usman Tuta. Ina cikin jikokin da suka kafa wannan unguwa. Wadda ta kafa wannan unguwa ita ne Tuta, amma ainihin sunanta Hajara. Ina cikin tattaba kunnenta. Ina cikin, ba ma jika ba, ina cikin tattaba kunnenta, tana ce muku jikanta. Na ji.
Saka, mun gode.
Bayani yadda ya kamata jama'a mu dawo, saboda wanga annoba da yake yaduwa a cikin mai mujtami'an musulmai da mujtami'an duniya gaba ɗaya, saboda mu iya mu gane cewa wannan Allah ne ke gwada mu ya gani. Bai kamata a samu musulmi ana sa waɗansu ba, a samu waɗansu harshenka suna faɗin waɗansu zantuttuka da bai dace ba, musamman sai kaga kamar ka kafirce ma Allah. To menene kafircewa? Ka butulce da ni'iman da Allah ya maka. To ashe hankuri da irin wannan shine ke kawo cewa ka yi imani da abin da Allah ya jarabce ka da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ka subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Qulu ila salat. Allahu akbar.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين.
الضالين. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
Family 15.
Sarki ya ce za a tantance mutane, za a zaɓi mutane 15. Cikin 15 nan za a fidda mutane 10.
Sai ran 22 zuwa 26.
Sai sa daga ran 22 zuwa 26.
Za mu sa kanofin zangon.
Sarki ya ce za mu sa rumfa tsakiyar zangon Tuta.
Yaran nan 15.
Yaran nan 15 da iyayensu.
Za a ajiye su.
Za a ajiye su.
Su wayannan za su.
Su wayannan NGO za su zo su jarraba su fidda mutane 10.
Mutane 10.
Su fidda mutane 10.
Wanda ya yi nasara.
Wanda ya yi nasara.
Da wanda bai nasara ba.
Da wanda bai yi nasara ba.
Duka zama sun yi nasara.
Duka su yi nasara kenan, amma za a fidda mutane 10, biyan kuma sai a jingine su.
To shi yasa kan haka.
Yasa kan haka.
Fada za ta zauna.
Fada za ta zauna, sarki zai zauna da fadawansa.
A tattauna.
A tattauna.
A ɗauko.
Allah ka muna budi, Allah ka rufa mu kowa asiri, duk bukatu kowa na alkhairi Allah ka biya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا.
Wayannan media da suka zo ba mu musu addu'a ba, ya kamata su ma musu addu'a. Aikin da suka sa gaba, Allah ya biya musu bukatunsu, Allah ya musu jagora. Duk inda za su je, Allah ya kai su lafiya, ya dawo muna da su lafiya. A zangon Tuta dai, zangon Abu Son Kayi gaba ɗaya, zangon Tuta mun soma sallan Juma'a tun da wannan abin ya fara to.
To mai kallo, kana tare da Hausa Television. Yanzu nan muka sauko Juma'a a zangon Tuta. To muna tare da dan uwana. Assalamu alaikum, barka da zuwa kan Hausa Television, kuma ka ba mu sunanka.
Da farko dai sunana Yusuf Aminu a Abusoka, zangon Tuta, a gidan Sarki Lawan Garbe.
Suwa za ka mika gaisuwanka na barka da Juma'a zuwa gare su?
Na'am, farko dai wanda zan fara cewa ina mai barka da Juma'a, ina gaishe da Lawan Garbe, bayansa ina gaishe da Sallama, sannan kuma bayansa ina gaida Waziri, sannan ina gaida Ciroma da kuma Alhaji Tanko, da kuma ba zan manta da babar tamu ba, Hajiya Aura, kakanmu, babanmu, uwar jinkanmu, sannan kuma da al'ummar musulmi gaba ɗaya ina muku barka da Juma'a, sannan da babban malaminmu Malam Audu Islamiyya, da kuma shi ma ɗaya malamin Malam Audu, sannan kuma da babban malaminmu Malam Ɗandare.
Kuma Alhaji, kana tare da Hausa Television, za ka faɗa mana sunanka.
Sunana Alhaji Tanko Yahaya, maji daɗin wannan anguwa.
Don Alhaji, lokacin da aka kafa wannan shiri ta ɗauke wanda shugaban kasa ya yi wa takunkumin da aka bamu mu sayar da sallar Juma'a, wani ci gaba kuka samu cikin wannan lamarin?
Da aka tsayar ko? Eh, da aka tsayar gaskiya mun cike cikin damuwa sosai, domin duk abin da ka saba na ibada an ce an ɗauke maka shi ka yi gida zai zama damuwa. Amma sai muka ji daɗi kuma da aka ce an sake, amma mu take measures kuma mu bi dokokin da ƙasa ya ajiye. Kuma Allah ya da mun kamanta, kowa zai shigo cikin masallaci yana face mask, sannan mun ba su social distance kuma.
Alhaji, wannan task force kuma za a ba mu labari me ya kawo kafa ta?
Abin da kawo kafa task force already, in ka duba bayan T-shirt, to za a kama mun zana sanitation day. Muna da lokaci da muke ɗauka kowane wata 2 mukan shiga mu share anguwan gototi. To sai muka yi wannan jise. To da kuma Allah ya kawo wannan ci gaba na ku buɗe masallaci, da ba masallan Juma'a gaskiya. Sai muka ce to mun ɗauki measures ya so mu buɗe masallacin Juma'a. Sai muka kafa task force COVID-19 wanda za mu ɗauki mu bi dokan gwamnati, abin da gwamnati ya ce.
Suwa za ka mika gaisuwan barka da sallan ka zuwa gare su?
Farkon na mika gaisuwan sallah na zuwa ga National Chief Imam, kakana, dan na auren jikansa. Sannan na mika gaisuwa kuma zuwa ga Abul Fail, Khalifa Jallo, Jallo Lovers, kowa dai duka musulman duniya baki ɗaya. Ina mika gaisuwa na zuwa gare su, ahli sunna, Shi'a baki ɗaya, insha Allah.
To mai kallo, kana tare da Hausa Television. Mun kara sayar da sallan Juma'a a nan Abossey Okai Zangon Tuta, inda ake ce ma Zangon Tuta Mosque. Yanzu da muka kara sayar da sallan Juma'a, mun tattauna dai da mutane da dama. Ana nuna protocolin da shugaban kasa His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya ajiye, mu kokarta mu bi wannan doka, mu sayar da sallah a cikin aminci. Kana tare da Hausa Television, muke kawo maka wannan rahoto a nan Abossey Okai, jihar Accra. Wassalamu alaikum.
Hausa Television,